يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana da muka saba haɗuwa da ku ta gidan talabijin ɗin Wisal Hausa domin nazari cikin wannan littafi da karatu cikinsa tiryan-tiryan, muna fatan Allah ya fahimtar da mu addininsa, Allah kuma ya mana jagora. Lallai muna karatu ne a cikin littafi mai taken matsayin Shi'a dangane da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa radiyallahu anhum. Aujazul khitab fi bayani mawqif shi'ati min al-ashab, littafin Profesa Abdulkadir bin Muhammad Ata, wanda profesan aqida ne a waɗannan shekarun a jami'ar musulunci ta Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Muna karatu har mun kai gabar da yake bayanin cewa munanan aƙidun Shi'a waɗanda tushensu shine sukan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman kuma da yake littafin yana magana kan matsayin 'yan Shi'a dangane da sahabbai. Munanan aƙidun Shi'a wanda tushensu shine sukan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da kafirta su, ko cewa su fasikai ne, azzalumai, ko zaginsu da nau'ukan zage-zage mabambanta ga ɗaukacinsu ko kuma ga ɗaiɗaiku daga cikinsu. Sa'an nan kuma sauran aƙidun nasu da suke kansu, kamar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wasici da Ali a lamarin imama bayansa kai tsaye, kamar wuce gona da iri kan a'imma, kamar aƙidarsu ta raj'a cewa Ali da wasu daga cikin iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta gefe guda, haka kuma irin su Abubakar, Umar, Uthman da Aisha, wai gabanin a tafi lahira Allah zai sake dawo da su duniya lokacin da Mahadi wai zai zo, kuma wai zai musu haddi saboda abin da suka yi na zaluntan Ali da sauransu, da kuma aƙidansu kan Mahadi irin yadda suka siffanta shi, Mahadi irin nasu, da kuma aƙidarsu ta taƙiyya da mut'a da tsina da sauran aƙidun da suka bambanta da sauran musulmai, suka ƙirƙiro su, babu su a Ƙur'ani, babu su a hadisai, suka ƙirƙiro su, suka kuma tafi a kansu, suka rubuta su a littattafansu, wanda suna da littattafa dubbai, suna da manya-manyan libraries wadda littattafansu ne zalla, wanda hannayen 'yan Shi'a a zamani mabambanta tun daga shekara 1000 da wani abu baya har waɗannan shekarun kullum kullum suna cikin wallafe-wallafe, wanda kuma suna ƙara bayani kan waɗannan aƙidun nasu. To 'yan Shi'a a maganan da muka yi na ƙarshe shine ba su taƙaita kan ƙudurta waɗannan munanan aƙidun a zuciyarsu kaɗai ba, a'a, sun yi iya ƙoƙarinsu, sun bi dukkan wata hanya da za ta iya yiwuwa a gare su tun wancan lokacin har wannan zamani, sun kuma amfana da sabbin hanyoyi da ake da su na sadarwa, da musamman abubuwan da zamani ya kawo su na sauƙin sadarwa da sauƙin saƙonka ya isa zuwa ga mutane. Sun bi duk waɗannan hanyoyin wajen ganin sun farauto wasu daga cikin musulmai wadda da ba su san aƙidunsu ba, su ɗora su kan waɗannan aƙidun. Kenan sun haɗa laifuffuka biyu, kasancewar su kan munanan aƙidun wanda suka ƙirƙiro su a matsayin bidi'o'i suka kasance a kansu, ko kuma aka ƙirƙiro musu suka yi aiki da su, sai zama man ahdatha fi amrina sun ƙirƙiro, ko kuma man amila amalan laysa alaihi amruna, a'a, wani ya ƙirƙiro su sun yi aiki da waɗannan munanan aƙidu. To banda wannan ta ɓangaren lalata kansu da su suka yi, sai kuma ƙoƙarin lalata wasu. Allah kuma ya jarrabe su, suka samu nishaɗi wajen da'awa da bin hanyoyi wajen yaɗa wannan wato shi'ancin nasu, domin li yahmilu awzarahum kamilatan, su yi dakon zunubansu cikakke Laifuffukansu, wa min auzarin ladhina yudillunahum bighairi ilm, da kuma su yi dakon zunuban waɗanda suka batar da su ba tare da hujja ba, ba tare da ilimi ba, su tafi wajen Allah. Mutum bayan ya bata kuma ya batar, sai ya zama ya haɗu da irin narkon da ya zo ko bayanin narkon da ya zo cikin hadisin man da'a ila dalalatin kana alaihi min alwizri misl auzari man tabi'a. Wanda ya kira zuwa ga shari'a, bayan shi ya aiki da shirya ya kira, to zai samu kwatankwacin ladan wanda ya bi shi kan shirya. Haka kuma wanda ya kira zuwa ga wata bata, to yana da kwatankwacin zunuban waɗanda suka bi shi kan wannan batar, kwatankwacin zunuban duk waɗanda suka bi shi kan wannan batar. To a taƙaice 'yan shi'a a wannan zamanin sun samu nishaɗi munqati'un nazir, nishaɗi sosai wajen rubuce-rubuce, wajen farauto mutane, wajen bin hanyoyi, kuma duk suna yi ne da da'awan cewa su ne kaɗai masu son Ahlul Baiti, su ne kaɗai masu damuwa da lamarin musulmai. Kuma sahabbai a yadda suke hakaitowa ɗin, tunda littafin yana da alaƙa da sahabbai, suna riya cewa su sahabbai sun tunkuɗe, sun zalunci Ahlul Baiti, sun hana su haƙƙinsu, bal sun ma ƙwace musu. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara su ya gaya musu cewa haƙƙin shugabancin wannan al'umman bayan tafiya na fa na Aliyu ne, bayansa sai ɗansa, bayansa. Bayan yayi wannan jawabin, wai sai sahabbai suka ƙwace musu wannan haƙƙin. Kuma dukkan su sahabbai wata watsau ala zulmihim, suka haɗa baki ba wanda ya musanta, suka zalunci iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lallai wannan kan ƙarya suka yi wa Ahlul Baiti. Ahlul Baiti ba su taɓa wannan da'awan ba. Ali bai taɓa da'awan cewa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bashi wannan shugabancin kuma dole a bashi, bai taɓa yin wannan da'awan ba, la a khalifancin Abubakar, wala a khalifancin Umar, wala a khalifancin Uthman. Ko kuma in ba muka kaddara tsoro ya hana shi yayi wannan a khalifancin su, lokacin da Allah ya kawo khalifancin wajen su bai taɓa ce ai shekarun baya da suka gudana sun gudana ne akan zalunci, Abubakar da Umar da Uthman sun zalunce ni, yanzu na samu ƙarfi, su kan ma yanzu sun mutu, ba abin da suka iya yi, ba abin da za su iya, bai taɓa faɗa ba a khalifancin da ya na shekara 5 ko wani abu makamancin wannan, bai taɓa faɗan wannan ba. To malam bayan yayi waɗannan jawaban shine ya ce wa fi hadha zaman, a wannan zamani. Malam ya wallafa littafinsa shekara 20 da wani abu, kusan 30. Wannan littafin ya wallafa shi, ya yaɗa shi bayan saura Khomeiniya wajen 79 ko wani abu makamancin wannan, 30 da wani abu. Da kuma daga baya suka yi ƙoƙarin wannan saurar tasu su yaɗa ta a ƙasashen musulmai da nufin barbaran ko kuma shigar da shi a duk ƙasashen da suke so su yi tasdirin sauran zuwa gare su. Wa fi hadha zaman wa ba'da qiyam dawlatin rafida, musamman kuma bayan daular su ta kafu a Iran, izdada khataru shi'a. Bayan da suna kudurta aqidan a zuciyarsu, suna kuma ƙoƙarin su wajen yada aqidan ta hanyoyin da suka sawwaka a gare su. To bayan sun kafa daula, sun tsayu sosai a Iran, hatsarin shi'a ya karu, wastafhala dararuhum wa tafaqama sharruhum, kuma sharrin su ya tumbatsa, ya bunƙasa, cutarwansu kuma ga Ahlus sunna ya girma. Ta gefe guda suna yin haka fi ghaflatin min ahli sunna, musamman shekaru kamar 30 din baya, da dama daga cikin Ahlus sunna da kuma ƙasashensu da biranensu suna cikin rafkana, ba su gane cewa shi'a ne fa take kunno kai, take so ta taso. Ko lokacin da misali shi'a suka shiga ƙasashen Hausawa, a farkon lamari ba a gane cewa shi'ancin ake so a yada cikin jama'a ba. Shekaru 20 da wani abu baya ana ta maganan cewa 'yan uwa musulmai a ƙoƙarin tabbatar da shari'ar musulunci, babu hukuma sai ta Allah, a fita daga gwamnati, wanda a lokacin haka suke ta yi. Suna nuna suna so su kafa shari'ar musulunci ne, ana so a aiki da dokokin Allah akan bayin Allah. Ba su nuna cewa sun zo ko sun yi dakon aƙidar shi'a wadda ta ginu akan ƙiyayya ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma wato ƙirƙiran ƙarya a gare su da kuma zagin su da cutar da su ba. Haka lamarin su ya abina fi ghaflatin min ahli sunna wa adam intibahin minhum li hadhihi al-mawja al-fikriyya sharisa. Da dama lokacin da Khomeini yayi wannan abin nasa da dan bayan wannan da shekara 1, 2, 3, sai ya zama ana ta mayaba irin abin da yayi ne, ana ga ai ya kawo shari'ar musulunci ƙasar Iran.
Wanda kuma shari'ar musulunci ne bil manzuri shi'i, da yadda su 'yan shi'a suka tsara, ba shari'ar musulunci wadda aka fitar da ita daga aya, aka fitar da ita daga hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allati tuhawilu istiyad al-adid min ahli sunna, wanda burin su shine su farauci da yawa daga cikin ahli sunna, wa jarrihim ila mu'taqadir rafdi, su ja su, su dora su kan aqidu na kiyayyen sahabbai da cin mutuncin sahabbai da kirkiran ƙarya ga sahabbai da sukan sahabbai. Wa muhawalati gharsi bughdi sahaba, da kuma ƙoƙarin shuka ƙiyayya ƙin sahabbai fi qulubihim, a cikin zukatan wato duk wani ahli sunna wanda bai faɗaka ba, tunda suna ta farauta, sun bi hanyoyi, kai baka faɗaka ba, su kuma sun shirya gadar zare domin su aukar da kai cikin shirak nasu, cikin komarsu, cikin tarkonsu, ka faɗa cikin tarkonsu. Kullu zalika bi shibakin, wato sun yi tarko, yulqunaha alaihim, wanda suke jefawa Ahlus sunna din, muhammalatan bi shatta anwa'i shuba, wanda sun ciccika su da shubuhohi. Shi yasa littattafan da suka fitar da su a waɗancan shekaru, irin su Ashi'a hum Ahlus sunna, su Thumma Ihtadait, su nuna cewa ga wani ai yana kan aqidar sunna, aqida ta sauran musulmai, amma yanzu Allah ya shirye shi, ya gane cewa ashe da yana kan hatsari, in ya mutu ba akan wani aqida ta shi'a ba ya shiga wani hali, yanzu Allah ya shirye shi, ya gano aƙidar shi'a, ya kuma kama ta, yana binta sau da kafa. Irin su wani shi'a hum ahli sunna, Thumma Ihtadait, li akuna ma as-sadiqin, fasalu ahla dhikr. Duk littattafa ne da suka cike su da shubuhohi. Da kuma irin su Muraja'at, littafin da suka yi shi suka ce wai tattaunawa aka yi tsakanin muftin Misra ko shehin Misra da kuma wani malamin su, wanda suka ciccika su muhammadatan bi shatta anwa'i shubah allati la yasmudu jahilun in lam ya'simhu Allah fi wajhiha. Sun cika littattafan da shubuhohi waɗanda in aka karanta maka su ɗaya, biyu, uku, huɗu, to in ba Allah ne ya kare ka ba, sai ka bar aƙidanka ta sunna, aƙidanka ta sauran musulmai, ka kamo aƙidan cin mutuncin sahabbai da su kansu da zaginsu da kafirta su da sauransu, wanda da haka ne suka batar da mutane da yawa. Allah ka sauwaka. Wa qad izdada hadha al-khatar rusukhan, kuma wannan hatsarin na yadda suke farautan ahli sunna ya ƙara tabbata bi sababi jahalil kathiri, ya ƙara tabbatuwa, ya ƙara kafuwa, ya ƙara dasuwa saboda jahilcin mutane da dama min ahli sunna bi mu'taqadati shi'a. Wato 'yan ahli sunna da yawa sun jahilci aƙidojin shi'a. Wannan ku shi ke wajabta a yi bayanin aƙidan shi'a, menene aƙidunsu kuma daga littattafansu, ba tare da an musu ƙarya ko an ce ai suna ƙudurtan kaza ma wanda kuma ba sa ƙudurta. A'a, abin da su da kansu suka yi bayanin cewa yana cikin aƙidansu, a ɗauko a yi bayani wa mutane, sai kuma a yi bayanin yadda wannan aƙidar ta saba wa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta saba wa Alƙur'ani. Shikenan sai a bar mutum, in ya ga dama ga gaskiya, ya ga dama ga barnan, ya kama wanda ya ga dama. Wa qul al-haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi al-wujuh bi'sa ash-sharab wa sa'at murtafaqa. Dole ne, kamar yadda Allah yake cewa kadhalika nufassilu al-ayat wa litastabina sabilul mujrimin, dole ayi bayanin barna, mutane su san barnan, su san cewa addinin shi'a tun asalinsa ko kuma a ginshiƙinsa ya ginu ne kan cin mutunci da sukan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma kafirta su, sai kuma wasu aƙidu 10 wani abu masu yawa waɗanda su ma sun saba wa karantarwar Alkur'ani da sunna. Wa kadhalika nufassilu al-ayat, Allah ya ce da haka ne muke yin tafsiri, muke yin dalla dalla, muke yin bayanin ayoyi, walitastabina sabilul mujrimin, domin hanyar mutane mujrimai, hanyar batattun mutane, domin ya zama mustabin, at-tariq al-mustabin, abu da yake bayyane, yake fili. Shikenan daga nan kuma in mutum ya ga dama sai ya kama ya bi, sai ya zama ya bi a saninsa. Li halika man halaka an bayyana, in zai halakan ya halaka da sani da bayani da ilimi, ba a cikurkuɗa masa abubuwan ba, a'a, abun a bayyane yake, a hakan kuma ya bi. Wa Yahya man hayya an bayyana, sa'an wanda Allah kuma ya nufe shi da shirya, wanda Allah ya nufe shi ya gane, ko da yana cikin su in ya ji abubuwan, ya ji yadda suka saba karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka saba karantarwar Alqur'ani, shikenan sai kaga ya rayu, ya tuba, ya daina bin wannan aqidar. Haka kuma wanda ya gano alhalin baya ciki, sai ya zama ya yi tahassun Ya katange kansa daga aukawa cikin mummuniyar mugunyan wato waɗannan aƙidun da 'yan Shi'a suka zo da su. Kenan bayani wa mutane dole ne a faɗi gaskiyar lamari domin lamarin ya zama ya fito fili wa kowa. In mutum zai yi, in mutum zai bari, duk da ya zama abin a fili yake a wajensa. Wa zannuhum annama bainana, sa'annan hatsarin ya ƙara muni saboda dalilai biyu. Dalili na farko, saboda da dama daga cikin ahli sunna sun san kyakkyawar aƙida ce aƙidar sunnan, ba san ta shi'ar ba. Ko kuma ya zama tasun ma aƙidar sunnan ba su santa sosai ba, ba san tasun sosai ba, ba san ta shi'an sosai ba. Don haka da aka kawo musu aka ce ai to gashi wani aƙidan ita ce son iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sahabban nan sun zalunci iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun ma ƙwace musu haƙƙinsu, sun musu kaza, sun musu kaza. Sai ya zama wannan ya ƙara girman hatsarin, ya kuma sa da dama daga cikin musulmai sun bi wannan tafarkin, saboda kowa yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana son mai alaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam na iyalansa da sauransu. Don haka in ka ji wani abin da yawanci ma riwayoyi ne na ƙarya, amma in za a hakaito din ba za a ce riwaya ce ta ƙarya ba, ba za a gaya maka gaskiyar lamari ba, kawai za a kawo kissoshin ne kawai a tarihance kaza ya faru ba tare da kai kuma kana da ilimi ba. Shikenan sai ka ji kana karkata, atifa, ya za a yi kaza kuma kaza, ya Banu Umayya za su yi kaza wa kaza, ya Yazidu ya yi kaza, ya Muawiya ya yi kaza, ya kaza. Shikenan sai a loba mutum sai ya kama mummuniyar aƙida. Wannan sababi na farko kenan, wato da dama daga cikin musulmai sun jahilci aƙidojin Shi'a ɗin, wannan sai ya sa aka shige su ta yadda ba su sani ba. Na biyu kuma, dalili na biyu, da dama daga cikinsu wa zannuhum annama bainana wa baina shi'ati min khilaf, abinda ke yake tsakanin ahlus sunna da 'yan Shi'a na saɓani, kallazi baina atba'il madahib al-fiqhiyya. Wasu suna zaton irin saɓanin da ke tsakanin sunna da Shi'a shine kamar saɓanin da ke tsakanin Hanafiya da Malikiya, ko Malikiya da Shafi'iyya, ko Shafi'iyya da mazhabar Hanabila. Wato saɓani ne cikin furu', cikin mas'aloli ƙanana, mas'aloli ba na aƙida ba, mas'aloli na fiƙihu, mas'aloli na babin ɗahara, mas'aloli a babin sallah, mas'aloli a babin azumi, babin zakka. Wai kawai saɓanin da ke tsakanin sunna da Shi'a irin wannan saɓani ne, saɓani ne mai sauƙi, babu matsala. Shi yasa irin waɗannan har an ruɗe su a wasu shekaru zuwa ga abin da ake kiransa at-taqrib. At-taqrib, ƙoƙarin sai an ƙarraba sunna ɗin zuwa ga Shi'a, sai an kawo littattafan Shi'a an yaɗa cikin mutane don su gane Shi'a su bi. Babban abin da kenan 'yan takrib suka yi, wannan shine hakikanin abin da 'yan takrib suka yi. Ba wai za su kawo littattafan sunna, su kawo littattafan Shi'a, su yada, su kawo aƙidin, su sanar da kai wannan, su sanar da kai wannan, su kuma faɗi bambancin da ke tsakani. Don in ka ji bambanci sai ka gane, ah to ai bambancin ma ba na wani a zo a gani ba ne, saɓanin bai wuce irin na Malikiya da Shafi'iya ba, don haka abin da sauƙi, don haka mu kusanci junanmu, ai dukkan mu muna da awon mu musulmai ne. A'a, ba wannan ba ne. A burinsu shine su kawo maka littattafa da kuma shubuhohinsu su akan sunna, sai su watsa maka don su sa maka shubha a kwakwalwanka su ƙyale ka. Daga ƙarshe wannan din sai ya ja ka ka shiga zuwa ga addinin su. To mutane da yawa suna zaton wai saɓanin da ke tsakanin Shi'a da sunna ba manya-manyan saɓani ba ne. A'a, saɓanin da ke tsakanin wanda yake ga darajar Alƙur'ani, yake ga Alƙur'anin nan kiyayayye ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, babu ƙari babu ragi, da kuma mutumin da yake ga ƙur'anin nan akwai ragi akwai ƙari. Ai Abubakar da Umar da Zaidu ɗan Thabit da suka zo jam'ul Qur'an sun ma ciccire ayoyin falalan ahlul baiti saboda ƙin da suke yi wa ahlul baiti. Don haka ƙur'anin da ke hannun musulmai ba cikakke ba ne, kuma sun kawo a littattafansu cewa shugabanninsu ko a ƙarshe za a zo Mahadi zai zo musu da ƙur'ani cikakke wanda yawan ayoyinsa ya ninka wannan uku. Kai musulmi da kake ga ƙur'ani ɗin nan shine inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, Allah shi ya saukar da shi kuma shi yake kiyaye shi. Kai musulmi da kake ganin la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid, ƙur'anin nan Barna ba ta zuwa masa ta gaba ko ta baya. Sauƙaƙƙe ne daga Allah mai hikima abun yabo. Kai da kake gani haka, da shi wancan da yake ga a'a Ƙur'ani nan yana da matsala, Ƙur'ani nan akwai rage akwai ƙari, an ƙara wasu ayoyi an rage, ba kamar yadda aka saukar da shi yake hannun mutane ba. Har a ce ayoyinsa sun kai 17,000, dubu sha kaza. Har a ce cikin wasu ayoyin akwai suratul ko akwai sura masu kutum wanda babu ita, kamar suratul wilaya, suna kawo ta a littattafansu. Ya ayyuhal ladzina amanu aminu bin nabi wal wali alladhaini ba'athnahuma yahdiyanikum ila sawa'i as-sabil. Nabiyyun wa waliyyun ba'dhuhuma min ba'd wa ana waliyyul muttaqin innal ladzina kaza kaza. Suratul wilaya sukutum babu ita alqur'ani, sun ce ita ma sura ce wanda aka cire ta. Sa'annan suna ƙara balligh ma unzila ilayka min rabbika, sai su ce fi aliyin hakaza nazalat. Ko wasu kalmomi da jumloli wasu wanda suka ce sahabbai ne wasu suka ciccire. Kai kuma ka yarda da maganan Allah na cewa Allah shi ya saukar da Qur'anin nan kuma shi yake kare shi, kuma yadda yake na haka aka saukar da shi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutanen da kake da saɓani da su kan Qur'ani, mutanen da suke cewa ubangijin da khalifan annabinsa shine Abubakar, to wannan ubangijin ba namu ba ne, wannan annabin ba namu ba ne. Su da kansu suna raba gari, suna cewa su Allah su ma daban, annabin su daban, Allahnka daban, annabinka daban. Mutanen da suke ɗaukan jigajigai daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda su ne suka yada musulunci, su suka kiyaye alƙur'ani nan suka miƙa wa na bayan su, su suka kiyaye addini, su suka riƙe hadisan annabi suka miƙa wa jama'an da ta zo bayan su. Suke cewa waɗannan mutanen ko kafirai ne ko fasikai. Kenan kai addinin ka an karɓo shi ne daga kafirai da fasikai, ba adalan mutane ba. To me amincin mu ga addinin da fasikai da kafirai da wa suka rawaito shi? To wannan shine hakikanin saɓanin da ke tsakanin sunna da shi'a. Mutanen da suka dawo bautan kabari, suka bar tauhidi da kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, suka dawo kullum aikin su kawai shine bauta wa kaburbura da istighatha da waye da sauransu, ya Hussein, ya wani, ya wani, ya wani, kullum abin da suke kenan. Ka gansu a kaburbura yadda suke tashyidil qubur, yadda suke aikata duk abubuwan da shari'a ta hana aikata dangane da kaburbura. Mutanen da suke da matsaloli a tauhidin ruhiyya, rububiyya, asma wa sifat, suke da matsala imani da Allah, imani da mala'ikun Allah, imani da manzannin Allah, da littattafan Allah, da kaddara, da zaga sun fandare sun yi nan ko sun yi can, duk abubuwan da shari'ar ta ce a nisance su na wuce gona da iri ko gajartawa a kansu suke, ko kaga sun fada ta nan ko sun fada ta nan, ko wasu suna ta nan ko wasu suna ta can, wasatiyyar nan ba a kanta suke ba. To amma koyaushe su yadda suke ta ƙoƙari shine su nuna cewa saɓanin da ke tsakanin sunna da shi'a saɓani ne mai sauƙi, saɓani ne irin wanda ke tsakanin malikiya da shafi'iyya. Shin tsakanin malikiya da shafi'iyya da Hanabila da suka samu saɓani a fiƙihunce, sun samu saɓani a aƙida? Shin wanda daga cikinsu yana ga ƙur'ani naƙis ne bai cika ba, ko akwai ziyada da ya kamata a kawo? Ba wanda yake da irin wannan. Wuce gona da iri kan wasu daga cikin a'imma da ba su daraja da matsayi fiye da na annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani daga cikin yan mazhabobin fiqh da yake kan irin wannan aƙidar? Ko kuma ya dawo bautan kaburbura da bautan waliyai da bautan a'imma da sauransu, akwai wani daga cikin mazhabobin fiqh da suke kan wannan? So saɓani da ke tsakanin mazhabobin fiqh na cikin musulmai saɓani ne mai sauƙi. Duk aƙida ya haɗa su, sai aka samu bambancin fahimta a wannan matsalan ko a wancan, wanda an samu irinsa tsakanin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam su a karan kansu. Wannan ya fahimci kaza, wannan kuma ya fahimci kaza, kuma da ƙarshe annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙyale su. Ko lokacin da yake cewa la yusalli yanna ahadukum al-asr illa fi bani Quraiza, wasu abin da suka fahimta daga cikin sahabban shine ana neman su yi sauri ta yadda al'asar ɗin katta musu face sun isa cikin waɗannan ƙabilun Yahudawa Banu Quraiza, unguwarsu. Wasu kuma suka fahimci a'a, kenan wato waɗancan na farko suna fahimtar ai gaggawa ne a isa wajen kafin la'asar ɗin a isa. Wasu kuma suka fahimci a ko la'asar ɗin ta yi a hanya har lokacin ta yana ƙoƙarin fita, ana ƙoƙarin shiga magariba, ba su isa wannan unguwar ba, to ba za su yi la'asar ɗin ba sai sun shiga wannan unguwar ko da lokacin ta zai fita. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kuskurantar da wani daga cikin su ba. Wannan shine irin sabanin fiqh. Da a faɗi wata magana kai ka fahimci kaza, wannan kuma ya fahimci kaza.
Kowa gwargwadon abin, wani lafazin kawai zai lura da shi, wani kuma zai fahimci manufofin shari'a, zai hada, wato yana hangen lafazin yana kuma kula da manufofin shari'a. Idan ya hada sai ga ya fito da wani fahimtar da ta bambanta da taka. Wannan shine irin sabanin fikihu ko mazhabobin fikihu, kuma ba irinsa ne tsakanin sunna da shi'a ba, ba irinsa ne tsakanin sunna da shi'a ba. To dai manya-manyan abubuwa guda biyu da suka ƙara girman wannan hatsari, na farko shine jahiltan mutane da yawa ga aƙidan shi'a. Na biyu kuma wasu suna zaton, wanda shi ma yana da alaƙa da jahilci ɗin, cewa abin da ke tsakanin sauran musulmai da 'yan shi'a na saɓani shine kamar irin saɓanin da ke tsakanin 'yan mazhabobi na fiƙihu, ai annahu khilafun fil furu'. To jama'a, saboda lokaci ya ja, mun kai mu yi hutu na rabin lokaci, za mu ɗan takaita a nan, sai mun dawo kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya.